Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna baya, kashi na 19. A cikin shekaru 4 kacal, kuɗin da Awal ya gaya min sun taru a banki ya tsorata ni. Dan ban taɓa tsammanin ni mai kalwa zan taɓa mallakar su ba. Tun daga lokacin kuma na bar sai da kalwa. Akwai wani Alhaji Hashim a can ma'aikatar su Awal da ke Legas. Ɗan kasuwa ne sosai kuma aboki na jiki ga Awal. Shi ne ya kawo shawarar mu zuba hannun jarin kuɗin da muke da su a cikin kasuwancinsa, sai mu riƙa raba ribar tare. Hakan kuma akai. Bayan shekaru 2 shi kansa ya ƙara ƙarfi, sai ya ce zai ware wa Awal jarinsa shi kaɗai, domin lokacin muna da jari mai tsoka sosai. Muka buɗe manyan shaguna guda biyu a kantin Kwari, inda Sani da Awal ke zuwa Kwatana suna shigo da shaddoji manya suna sayarwa. Kuma Allah ya sa albarka a cikin abin. Da a yanzu idan ana lissafa manyan dilolin shadda a kasuwar Kwari, idan ba a sa Awal a na biyu ba, to a ambace shi a na uku. Da abin ya yi ƙarfi, Salisu kuma ya kammala sakandare, sai ya rungumi shagon farko, shi kuma Rabi'u ya rungumi na biyu, Sani kuma shi ke fita Kwatana shi kaɗai, Awal kuma ya rungumi aikinsa kaɗai. Don haka a yau Atine, ina mai farin cikin sanar da ke cewa mu ma ba ma layin talakawa. Muna da ƙwaƙƙwarar sana'a, don cikinmu babu wanda ya ƙara sai da kalwa bayan tafiyarki. Da ƙarfinki, da kyawawan halayenki da suka zame miki jagora a rayuwa, da lafiyarki, muka samu muka gina kanmu. Don haka Awal ya ce duk ribar da muke da ita a banki taki ce Atine. Don haka duk abin da ke cikin gidan magajin gari, wanda yake nan bayan gari, inda ya ce a nan za ki fara zama kafin ya ƙarasa gininsa da ke can Abuja. Naki ne, mallakinki ne, ko cokali babu nashi a ciki. Duk an yi waje da nasa, ya san inda ya kai su. Don haka ki miƙe ƙafarki, ki iko da komai. A yau babu wanda ya isa ya miki gorin talauci. Don duk garin nan a yanzu, ba alfahari ba, babu wanda zai ce kwaɗayi ne ya sa na aura Alhaji Tahir ke. Kina ji na? Don haka ko mai uwar yaron nan za ta ce da ke, kada ki damu. Reno da wanke-wanke ai neman halak ne. Ina neman halak kuma ya taɓa zama abin kunya? Kowa da kika gani a duniya da hanyar abincinsa, da hanyar arzikinsa. To mu namu shine wanke-wanken. A yau Awal ya ce in isar da godiyarsa mara iyaka a gare ki, don bai da abin da zai saka miki da shi. Illa duk wata buƙatar ki a duniyar nan ki tambaye shi, ko ta mecece. Kar ki dogara da abin hannun baban Jawad, mu ma muna da shi. Akwai motoci guda biyu suna nan a waje. Sani ne ya siya miki don amfanin kanki. A cikinsu za ki tafi gidanki. Sannan Awal da Sani na gini a Kano. Gidajen guda uku ne, ɗaya naki ne a jere da nasu, sai ki abin da kika ga dama da shi. Auren mutane irin mijinki Atine, sai mace mai juriyar gaske. Ki ci gaba da juriyar nan da na san ki da ita. Ki sa Allah a gabanki, bayanki, hagunki da damanki, a duk abin da za ki gabatar don neman rinjaye akan maƙiya da mahassada. Kada ki ji tsoron maƙiyi, domin idan ba ki da su ma to ki binciki imaninki da ayyukanki. Kada kuma ki nufi kowa da sharri. Ki yi komai da zuciya ɗaya. Rayuwar Lami da ‘yarta kaɗai ya ishe ki ishara. Kin gani? Daga ni har uwarki ba mu san hanyar gidan boka ba. Makaminmu da kowa addu'a. Ke jikar limamin ƙara ya ce, har kullum ki tuna da wannan. Addu'a sai dai ki ba wasu. Duk kuma mai nufin ki da sharri a kansa zai ga abinsa. Kakanki bai rasu ba sai da ya bar miki ayar Allah. To ki riƙe ta. Ba mutum ba ko aljan Atine, idan har kin riƙe ayar Allah bai isa ya cuce ki ba. Idan tsoron wani abu kike ji ko kuma fargaba, kamin ki ce komai a yayin da kika haɗu da abin nan, to ki ce subhanallah, malikil quddus, rabbul mala'ikatu war ruh, jalilatus samawati wal ard, bil izzati wal jabarut. Idan kuma wani al'amari ne ya wuyata a gare ki, maimakon ki je gidan boka kina neman abin cika miki, ki rashin sallar ki ta kwana 40. To gara ki zauna a ɗakin ki ta lazumin ƙaddarar lahu wa ma sha'a fa'ala. Za ki ga warwara a cikin al'amuranki cikin ruwan sanyi daga Ubangiji mabuwayi. Ban hore ki da komai ba sai wannan Atine. Idan kika ga maƙiyinki ya doso ki, ki rinƙa maimaita iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. To koma me ya nufe ki da shi kanshi zai koma. Ga kuma wata muhimmiyar madafa da liman ya ce in baki duk ranar da za a kai ki gidan mijinki. Idan har kika lazimce ta Atine akan dukkanin wata buƙatar ki, ba mutum ba, ba aljan ba, duk wani abin halitta ba zai nasara a kanki ba. Ban hore ki da fallasa rayuwar aurenki ga kowa ba uwata. Cikin kowane hali kika tsinci kanki, ɗauro cikakkiyar alwala ki sallah raka'a biyu.
Kowace raka'a ki karanta Fatiha ɗaya da kuma wannan ayar ƙafa 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal lazina adaitum minhum muwaddatan wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. So 7. Bayan sallar sai ki niyya, ki faɗi buƙatar ki ga Allah, sannan ki kalli gabas ki karanta wannan ayar ita kuma ƙafa 70. Sayuhazzimul jam'u wa yuwalluna dubur, da kuma fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, shi kuma ƙafa 30. Bayan kowace sallar farilla ki lazimci karanta ita wannan ayar ta sama ƙafa 30. Addu'a ce ta neman biyan buƙata kowace iri, kuma kariya daga dukkanin wani mai nufin ki da sharri. Wannan shine kaɗai gatan da zan iya miki a duniya a tuni. Amarya kefa, me zaki ce? Ta miƙe tana gyara ɗaurin zaninta. Ta ce to ai duk abin da zan ce malam ka riga ka gaya mata. Illa in tunasar da ke ki biyayya ga mijinki don samun rahamar Allah a cikin rayuwar duniya da lahira. Kin ganni dai, ko musu bai taɓa haɗa ni da malam ba. Don haka an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Sai kawai ta shige ɗakinta. Duk da ban kalle ta ba na san share hawaye take na rabuwa da atananta a karo na biyu. Rabuwa ta har abada, sai dai kuma gani da yawo. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da na ji guɗa su Talatu da sauran bayi tawagar gidan mai martaba a cikin tsakar gidanmu. Tabbacin 'yan ɗauka amarya sun zo kenan. Sai na bi bayan inata na ƙanƙame ta ina kuka mai tsima rai da tada hankalin duk wanda ake wa. Tana kukan tana kakkau da kai ta ce ke ni ba na son sakarci. Cika ni. Baba ya tashi ya fice. Sadiya ma ta ƙanƙame ni muna ta yi wa amarya kuka. Ina roƙonta da Allah da kada ta bari su ɗauke ni. Ina tunawa ne da tafiya ta wanke-wanke inda na faɗa wata sabuwar rayuwa da ban taɓa mafarkin tsintar kaina a ciki ba. Gashi kuma a yau zan tafi rayuwar aure da ban san menene a cikinta ba, ban san me zan je in tarar a cikinta ba, ban san kuma haƙiƙanin makomata yanzu a zuciyar mijin da na aura ba. Ni kuka, inna kuka, ‘yar ƙanwata Sadiya kuka, a haka Anti Fatima da Hajiya Rabi ƙanwa Fulani, Maman Bello, da sauran dattijan gidan su mai martaba, Maman Asha, Hajiya Hafsi, Inna Lami, suka ɓamɓare ni daga jikin amarya. Talata ta karkato da kai daidai kunne na ta rangada wata matsiyaciyar guda. Na ji ƙarar ta cikin kunne na. Ta sake karkace kai ta kuma cewa ai yiri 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 yiri. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Uwar gijiya ta Zubaida. Kamar jiya ne na zo na ɗauke ki na kai ki aikatau gidan yallaɓai. Ana wulaƙanta mu, ana ƙyamar mu, ana kyarar mu, ana toshe hanci. Amma gashi a yau zan mai da ke a matsayin matar gida. Ina ruwan Ubangiji. Ta sake rangaɗa gudar. Ni dai kuka kawai nake, komai na duniya ya yi min ɗib. A haka muka shiga motoci na da Awal ya sai min. Sifati suka shiga waɗanda aka zazzo da su muka tafi. Gidan mai martaba aka fara kai ni. A falon Fulani an yi abin da ake kira amana, inda suka ce sun karɓa da hannu bibbiyu kuma Ubangiji ya taya su riƙo. Ta ba da turama atamfofi Super Ingila guda 5, Super Holland guda 5, da turarurruka da kuɗi ₦20,000. Shi ne na sani da zuwa cikin zuri'arsu. Daga nan sai fadar mai martaba sarki. Ya yi addu'a ya sa mana albarka. Kana cikin raha ya ce Zubaida muna fatan ke ba za ki mana rowa a tahirin ba, kamar wannan baka tafiyar matar tashi. A uwar ɗakina da ke gidan yallaɓai na bayan gari, Hajiya Hafsu da Mama Asha ne ke ta man nasiha su ta manya cikin hikima. Ta ce Zubaida ki jure ki zama matar ƙwarai don Allah. Kar ki bari mijinki ya taɓa bada wata shaidar banza a kanki. Ki zama mace ɗaya tamkar da dubu. Ki aje tsoron Mubina da komai, ki so mijinki. Muna muku kyakkyawan fatan alkhairi. Dan Allah cikin daren nan ki saki jiki ki ɗauko min bebi. Shekara war haka in zo in ganki rungume da jaririnki kina bashi nono. Ni kuma in miki gyaran haihuwa. Ta haka ne kaɗai zan yarda cewa gyara na yayi aiki sosai. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya banda ni, sai ka nainayewa nake a cikin lafayata. Bayan sun gama nasiha suka tafi suka bar ni, daga ni sai Anti Fati da Asha, sai kuma ragowar 'yan matana suna ta hirarraki da dararrakin su. Yawanci duk shaƙiyanci suke min. Anti Fati ce mai tare min tana faɗin idan kun yi zuciya kuma wata mai zuwa an ga katin auren kowacen ku. Asha ta ce me kike ci na baka na zuba? Allah yau ba inda zan je sai na yi cinikin bakin 'yar Ƙaraye. Ciniki kuwa mai ƙarshen tsada. Fati ta ce daɗin abin da ya ai ba yau ya fara aure ba, balle a tsaya ana mai yanga. Suka kece da wata shewa. Aisha ta ce lallai fa, shi yasa naga ana taɓa raɓaran jiki, zuciya da aljihu, duk da an taɓa auren. Fati ta ce ai dan dai waccan ta tafi ne. Gaba ɗaya suka sa dariya. Sai wajen 12 dare Abdulrahim ya shigo ɗauke da Muklas a kafaɗinsa. Tahir kuma na tafe da ƙafafunsa, suka gaisa da su Aisha, ya miƙa Fati yaronta.
Tahir ya sauri ya tafi gurinta yana ƙorafin, "Umma na, kin ga babu ki ta kulle mu a ɗaki ko? Ba don abbanmu ya zo ba da ba a fito da mu ba." Do suka sa dariya. Ta ce, "Kai ba babu ka bace kenan Tahir? Babu kara? Ina Jawad?" Ya ce, "Ai shi ta fara kullewa don ya ce sai ya je wajen momin shi. Shi ne da ya kuka ya gaji ya bacci." Na ma suka ƙara yin dariya. Abdurrahim ya ce, "Anti Fati, aban su Mukulas ya ce ku fito ku tafi gida yanzu. Suna waje tare da yallaɓai." Ta ce, "Au, ba za su shigo su ba mu kuɗin siyan bakin ba? To ni ba inda za ni sai an sallame ni." Abdurrahim ya fita yana dariya, can kuma suka dawo tare da Bello. Yallaɓai na biye da su a baya. Kaina a rufe yake balle in ce ga yanayin da fuskar Bello ko na yallaɓai ke ciki a wannan lokacin. Jikina ya shiga tsima ko ta ina, da na ji wai Bello ne da kansa yake tambayar Asha wai nawa ne kuɗin siyan bakin, har da na wannan mai kwaɗayin. Yana nufin Fatima. Yawun bakina ya tsinke galau, saboda tsabar tsoro. Nana ‘yar Hajiya Hafsi da Fa'iza Lola da ba su san komai ba, su ne suka ce kwata miliyan. Ya rubuta cek babu ko musu ya danƙa wa Lola, ta cafke ba ko na gode. Ya ɗauki ɗanshi da ke miƙa mai hannu ya sa matarsa a gaba suka tafi, tana cewa, "To Zubaida, Allah ya ba mu alkhairi. Sai kuma mun shigo yi miki sallama kenan." Sai kuma ta rusuna tana min raɗa. Na harare ta, duk da dai an ce wai aikin banza harara a duhu, tunda kuwa fuska na cikin lafaya. Sauran ma ina jin yallaɓai na cewa, "Oya, Allah ya ba mu alkhairi, a bar mun mata ta huta haka." Suna dariya suka fice, yana take musu baya. Har sun shiga mota Bello ya leko ya ce da Tahir, "Asuba ta gari." Yana murmushi ya ce, "You too." Sa'asha kuma Abdulrahim ya mai da su gidanmu. Bayan fitarsu masu gadi suka rufe gate. Yana jin takun shi a lokacin da yake hawa saman bene. Wannan ya tabbatar min sassan shi kenan. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro min. Na miƙe duk jikina babu laka. O ni a tuni. Ba mamaki yanzu zargi da shakku ya shiga tsakaninmu. Wanda su ne tubalin da idan har sun gina a zuciyar ma'aurata, rayuwar auren ke rugujewa. To ina za ka saki jiki da mutumin da baka yarda da shi ba? Lalle ya dace a yau in aje kunya, in aje jin kanmu na 'yan mata, in bayyana wa yallaɓai haƙiƙanin ko ni wace ce. Tunda na yarda da kaina na yi aure ne da zuciya ɗaya. Idan har kuma ina son rayuwar aurenmu ya ɗore a cikin aminci da yarda da juna, uwa uba so da ƙauna ginshiƙin aure, wanda na san a kansu ne muka aminta, muka yi niyyar gina rayuwarmu. To akan me rana ɗaya zan yi sake kaidin Bello ya ruguza shi? In ma ban da ƙaddara wadda ta riga ya fata, ina na ƙara tuna wani Bello, balle har in yi tunanin zai zama matsala a gaba a rayuwar auren da na yi domin Allah da ingantaccen so da ƙauna. Wannan tunanin kamar an tsikara min allura ne. Na miƙe zumbur na faɗa bayi, na shiga warware lafayata, na duba kaina a madubi. Na tabbatar duk inda ake son mace, to tabbas zan amsa wannan sunan. Na warware gashin kaina a hankali, na zubo shi kafaɗuna. Duk wani motsi da na yi ni'imtaccen ƙamshi ne ke tashi daga jikina. Ni kaina har ban san sunan ƙamshin turarrukan da nake ba. Na faɗa komi na soma wanka irin wanda ban taɓa yi ba a rayuwata. Wanka ne sulo-sulo kamar mai son canza fata. Duk wata gaɓa yau a jikin Zubaida ta wanku, ta fita sumul. Na ɗauro tawul wanda iyakacinsa gwiwata, na zauna a gaban dressing mirror. Na shafe jikina da man E45 cream. Na ɗebo cosmetics ɗin da muka siyo a Facebook. Na yi amfani da turarurrukan Escada Magnetism da Escada Sentiment. Na cakuɗa da turaren Hot. Na ɗauko wata jiƙaƙƙiyar rigar bacci na wadda Maman Aisha ta bani lokacin da ta je Umara. Dama ban taɓa amfani da ita ba, ban ma taɓa tunanin zan yi amfani da ita ba a rayuwata, saboda rashin kaurinta da ƙanƙantarta. Amma yau ita na ɗauko, na feshe ta da turaren Azaro Visit da kuma El Instant de Golian. Dutse ɗakin ya gauraye da wani irin bala'in ni'imtaccen ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya. To amma me? Sai na yi tsaye stand still, na kasa saka riga, na kasa koda motsi daga jikin stool ɗin da nake zaune. Yana riƙe da rigar kawai. To in je in ce da Abban Jawad me? Gani na zo? Kai Zubaida, ina ajinki? Ki tuna, yau wata rana ce mai matuƙar muhimmanci da tarihi a gare ki. Rana ce da kowace mace ke tunƙaho da ita. Idan har kika kai kanki, shin da me zaki tana ta da muhimmanci? Sai na juya na sake duban kaina a madubi. Duk wata sura da ya mace ke tunƙaho da ita, babu wadda Allah bai mallaka min ba. Na yi tunanin idan har Yallaɓai ya iya kau da kansa a kaina a wannan ranar da yake kira mai matuƙar muhimmanci a gare shi, to ni me zai hana in ja ajina? Daga can falo na jiyo motsi a cikin wannan talatai nan daren. Ana ta ƙoƙarin murɗa ƙofa da ƙarfi. Take na gigice, a tsammani na ko 'yan fashi ne suka kawo mana ziyarar sannu da zuwa.
Jin ana murɗa ƙofar ɗakina sai na ji hanta cikina ta kaɗa wani far.
Na yi saurin dafe stool ɗin ina mai da numfashi tare da tunanin menene mafita, sai dai kamun na ankara.
Abin ke da cikin da ba komai, sai na yi taga-taga zan faɗi, amma sai na ji an tare ni. Na tsinci kaina a wata duniya ta daban, na rasa ji da ganina na lokaci mai tsayi kamun na farfaɗo. Na rintse idona da ƙarfi, na buɗe bayan wani lokaci muka ido biyu, ya yi min wani irin murmushi wanda ba kowa yake wa ba. Ya ce, "I'm sorry, Momin Jawad, ban zata idon ki biyu ba. Na tsorata ki ko?" Cikin wata murya mai rauni da rashin amo. Na ɗago na dube shi. Al'amarin da na gani mai girma a cikin idanunsa ya bani tsoro. Lallai yana buƙatar agaji. Ya danna wani abu a jikin gadona, batulu koraye suka maye gurbin masu hasken. Komi ya zama dim, baka jin komai sai rugugin hadarin da ke taruwa a sararin samaniyar Subhana, haɗe da sambatun yallaɓai wanda bana iya fahimtar komai a cikinsu. Al'amuransa masu ban mamaki ne, haka shi kanshi mai ban mamaki ne, don nakan rasa gane inda ya dosa. Faɗi yake, "Zubaida, wani irin turare kika sa?" Da wata irin murya da na kasa amincewa ta ogana ce. Sai dai bai sani ba, duk wani rauni na ya gama samun shi. Nema daga can ƙasan maƙoshina na ce, "Escada magnetism." Ya ce, "Mm, ba shi kaɗai ba ne." Na ce, "Sai a zaro visit." Ya ce, "To za ki iya ziyartar zuciyata ki ga yadda matsayinki yake a ciki?" Na girgiza kai, dan al'amarinsa har ya so ya fi ƙarfina. Na ce, "Ina fatan zan iya." A lokacin kuma aka kece da wani ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ba Tahir ba, ba Zubaidar ba, kowanne ƙoƙari yake nuna ɗan uwansa ya fi shi so da ƙaunar kansa. Da Asabar fari ina jin shi yana waya da Fulani, wai a kawo komai da ake na al'ada, dan Zubaida budurwa ce. Wata irin kunya ta kama ni, ban san sanda na fashe da kuka ba. Shi ko ya murmushi. Washe gari da sassafe bayan gidan mai martaba suka shiga sauke gara ta abinci da suturu da kayan ƙawa na mata iri-iri, har da saniya guda biyu daga Fulani. Gara su dubula, alkaki, nakiya, bakilawa, greba daga shashen rago guda. Ni dai don kunya ban iya haɗa ido da kowa ba. Wannan tonan silili da me ya kama, na ji haushin yallaɓai ya kama ni. Bayan sun tafi nasa aka kwashe rabin kayan aka yi sadaka da su, sauran kuma na aika gidanmu. Na shirya cikin wani material navy green wanda aka yi wa ɗinkin Senegalese. Na feshe jikina da turaren Love Is All. Cikin tafiyar ƙaseta na doshi sassan Abban Jawad, fuskata a ɗaure, wai ni a dole fushi nake. Tun daga nesa ya buɗe min hannuwansa babu alamar ɓacin rai a tattare da shi. Babu wannan ɗaɗɗaurewar da tattamkewar da yake min a kwanakin baya. Face annuri irin nashi a kullum, ko ma in ce na yau ya zarce na kullum. Wani irin farin ciki da annuri ne kyakkyawar fuskarsa ke fesarwa. Da farko kunya na ji, sai kuma na dunƙule hannuwana a ƙirjina. Na rage takuna, na soma wani irin murmushi. "Come on, Momin Jawad." Abin da ya ce kenan, ni ko na nuke kafaɗa na ce, "Mm, ni da aka auro ni ba a so na, ana ta gudu na, an yi min fuskar shanu," sai kuma hawaye. Ya saki wata irin nauyar ajiyar zuciya, sannan ya min wata irin tsatsauran runguma. Ƙashin bayana ya amsa, kaɗan ya rage ya ɓalla ni. Na ce, "Wayyo Abban Jawad, so kake ka ɓalla ni ne?" Amma oga baya ko sauraro na, ya saka ni a cikin faffaɗan ƙirjinsa, ba ka iya ko hango ni saboda girmansa. Na limshe ido kana na buɗe su gaba ɗaya a kan shi. Ya ɗago ya dube ni kafin ya yi murmushi ya soma magana. "Ke ba kya ganewa wallahi. Ke biki san kishi ba ne? Ina kishin ki, Zubaida." Ya sake maimaitawa, "Ina kishin ki, Zubaida. Kuma ban san ina kishin ki haka ba sai yau. Dan Allah ya miki baiwa da bai yi wa sauran 'ya'ya mata ba. Kin ga haka kwanaki na tsinci kaina dumu-dumu a kishin sirikina Muhammad. Dan kar ki ɗauka ban san ke ce a tunan Bello ba." Ya haɗe fuskokinmu, duk wani magana da yake yi yana yin ta ne ƙasa-ƙasa. Amma na gode Allah da ya mallaka min ke kuma ya hana shi. Ya so kashe min ke, Zubaida, amma Allah ya fi shi. Ya so ya salwantar da rayuwar Jawad ɗina, da ni kaina, da matar shi, da 'ya'yan shi, saboda kawai son zuciya irin nashi. Allah Zubaida, da kin mutu ba zan taɓa yafiyo Bello ba. Na yi saurin kai hannuna na toshe mishi baki, amma sai ya juyar da ni all over, muka fuskanci juna. Ya janye hannayena da ke bakinsa ya ci gaba da magana. "A lokacin na yi zargin kina son Bello. In ba haka ba ya za a ke da ku kaɗaice a mota, har ku tafi wani wuri ku bar sauran abokan tafiyar ku? Kin san Allah Zubaida, a lokacin ji ne na tsane ki, dan na tsani a yaudare ni. Ban aure ki bisa tarsasawa ba, sai da amincewarki. To don me daga baya zaki ha'ince ni?"
Ni kaɗai na san masifar san da Bello ke miki, amma wallahi Zubaida na fi Bello sanki. Idan baki sani ba in gaya miki. Na fara son ki ne tun ranar da na fara ganin ki, wato ranar da na ce ki goye Jawad a gabana. Sai dai ban taɓa sanin cewa ke ce a tunan da Bello ya so ya aura ba.
Sai sanda Fulani ta kira ni musamman ta zaunar da ni.
Lokacin da za a kai ki asibiti. Ta nemi alfarman wai in fasa aurenki, in bar wa Bello, don ke ce a tunan da Bello ke so. A lokacin kuma abubuwan da suka faru ke ta dawo min. Na tuna tun zuwan ku waliman nan da ya shirya ya canza min, bai ƙara yi min magana auren ba. Haka Fatima ma ke ta min ƙorafin wai duk ya canza mata tun da aka fara bikinmu. Ita aure na ya jawo mata annoba. Ban ji haushin Bello ba ko kaɗan. Ko ba komai so ne ke damun shi, irin wanda ke damuna. Zubaida, a ƙuruciyata ban yi sa'ar aure ba. Dan ban yi aure ba sai da na ba shekaru 30 baya. Ban kuma tsinci komai a cikinsa ba face baƙin ciki da dana sani mara iyaka. Ban taɓa jin ina son wata ƴa mace ba sai a kanki. Na yi jinyar sannan shekara ɗaya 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 har 8, sannan rana ɗaya a ce in fasa aurenki? Ni da Bello cousins ne, mahaifiyarsa ƙanwar mahaifiyata ce. Tare muka taso da shi, makaranta ce kawai ta raba mu. Bello ya sha gaya min irin son da yake miki da kuma ƙaddara da ta gitta a aurenku. Sai a lokacin na tuno komai. Gashi kuma kun fita tare har kun yi hatsari. Kenan ni na zame muku ƙarfen ƙafa. Bari ku nuna min Laila da Majnun ne ku, in ya so baƙin ciki ya kashe ni. A lokacin bana cikin hayyacina. Na samu Fulani na ce mata zan rubuta miki saki, in ya so Bello sai ya aure ki, tunda na lura ke ma kina son shi. Fulani ta ce hakan zai zamo rashin adalci a gare ki, tunda zuciyar Bello kawai aka sani, ba a san taki ba. Amma idan har kina son Bello zan gane ranar da na fara shiga ɗakin ki. Idan ma ke mai yaudariya ce in fara tabbatarwa tukunna, saboda zato zunubi ne, ko da ya zamo gaskiya ne. Na nemi ƙarin haske, sai ta ce idan har kina son Bello fiye da ni, za ki ba shi kanki, ko don ku wuce haushin tsohuwar soyayyar ku. Domin har ɗakin ta 'yan unguwarku sun zo sun gaya mata cewar Bello ya je gidanku, ana gobe ɗaurin aure. Kuma kun shiga ɗakin Awal kun rufe fiye da awa ɗaya. A lokacin hankalinta ya tashi, ta ji tsoron kar in yi ƙazamin aure, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe tunda an riga an ɗaura aurenmu. Babban farin cikinta shine kasancewarki budurwa. Ta ce wannan ita ce kaɗai mafitarki, sannan ita ce ta tilasta min lalle sai na shiga ɗakinki a ranar da aka kawo ki, kuma in gaya mata halin da na riske ki. Ni kaina ban so ba, amma da na yi tunanin mutuncinki a idanta, sai na rintsa idona na faɗa. Haka Muhammad Jos ya yi min bayanin komai a daren jiya, na kuma gamsu. Sai dai har yanzu Zubaida, cike nake da zargin ko kina son tsohon masoyin naki na miki katsalandan a cikin rayuwa. Yo kuma na nawa? Haba Tahir. Zancen gama kuma ai ya gama. Wace soyayya za ta yi wa tsohon saurayi bayan ka tarkata soyayyar kaf a kanka? Abokan hira. Wai ina Mubina ne? Anya dawowarta za ta yi kyau kuwa? Ku yi haƙuri, shekaran jiya za ku ji na yi wani dogon tsallake. To ban sanya aka yi ba, na san dai ina ta ƙoƙarin in kawo labari kar lokaci ya ƙure ban kawo ba. Na kuma san garin hakan ne na yi deleting wannan seconds ɗin masu tsaho. To, ala ayyu halin dai yau da gobe sai Allah. Ina fatan za a mun afuwa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.